Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Su Daɗi suna isa gida sun fito kenan daga mota, sai ga su Babba Barde sun iso. A bakin gate motocinsu suka yi fakin. Duk da akwai mutane a ƙofar gidan, kuma gate ɗin gidan a wangale yake, jin tsayuwar motoci ne yasa su Abba dakatawa suna kallon ƙofar gate ɗin. Ganin Babba ya sa Abba barin jikin motar da sauri ya isa gare shi cike da murna. Sannu da zuwa Babba, mun yi zaton ba za ka zo ba, gashi har an ɗaura auren sun wuce ƙasa mai tsarki. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, ni ma babban al'amari ne ya taso da ni. Tare muke da baki suna tsaye ƙofar gida. Babban ce dai lafiya. To alhamdulillah, mu je ciki tukunna. Ka haɗo min kansa Aminatu gaba ɗaya da yaran. Abba ya amsa da to. Ya juya ya babbarfa da Daɗi suna gaisawa. Abba yana shiga falo ya ga mata cunkushe, har zai juya ya koma sai ya hango Umma tana hira da wasu mata. Abba ya buɗe murya ya ƙwala mata kira, cikin hanzari ta taso ta zo gare shi. Kira mun su Amina da su shigo yanzu, har da su Zara zaki kira, ku same mu a falon baki. To ga mu nan zuwa, ta ce masa. Ya juya ya koma gurin su Baffa, ya samu Daɗi fuskarsa cike da damuwa sai gumi yake. Tashin hankali ya bayyana sosai a tare da shi. Baffa ya ce ka kira su? Ni ga su nan mai isa ɗakin baƙin. Haka suka wuce ciki suka bar wanda suka zo tare da Baffa a waje. Gaba ɗaya sun haɗu a falo suka gaggaisa, sannan Baffa ya soma da cewa, ku sani na zo garin nan ne bisa wani babban dalili. Na san kun san cewa al'amarin Allah ya fi gaban misali. Yakan wanzar da komai domin ya gwada imaninmu. Yakan jarabci bawa ta kowace irin fuska. Lallai sai mun kasance masu imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma komai na jin daɗin duniya da muka riska, to fa akwai mutuwa wanda kowa wani bawa sai ya ji ɗanɗanon ɗacinta. Kuma ita kanta mutuwar wa'azi ce a gare mu. Ba don komai ba sai don Allah ya gwada imaninmu. Da fatan duk abin da kuka ji kuka gani a yau za ku kasance masu haƙuri. Babba ya ja numfashi a zancensa yana karantar fuskokinsu. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, tsoron Allah ya ƙara bayyanuwa a fuskarsu. Abba ne ya nisa ya ce mun gode Baffa da wannan tunatarwa. Amma wannan wani irin babban al'amari ne haka? Muna buƙatar sani. To kun san dai cewa mutuwa wajibi ce kuma kowa zaman jiranta yake. Ina fatan za ku zama masu juriya da ɗaukar wannan ƙaddara. A yau da asuba Allah ya yi wa Bilal rasuwa bisa sanadin hatsarin mota da ya tun kwanaki da ya baro Abuja a hanyar shi ta zuwa Kano. Ba mu samu labarin komai ba sai labarin rasuwar tasa a asibiti. Ami bata ƙarasa jin Baffa ba domin tun da ya ambaci Bilal ta miƙe tsaye tana bin bakin Baffa da kallo, amma san ba ta fahimtar abin da yake cewa saboda kanta ya hautsi ne bisa ga wani irin mugun harbawa da zuciyarta ta yi. Abba ma gaba ɗaya banda inna lillahi babu abin da yake ambata. Zara sandarewa ta a inda take zaune domin tuni numfashinta ya bar jikinta. Khadija ce ta saki wawan kuka. Amir ya shiga taya ta duk da bai gama fahimtar menene mutuwa ba. Su Umma su ma kuka suke. Nan take falo ya hargitse da koke-koke. Hatta Abu duk dauriyarsa sai da ya shiga fidda ƙwalla mai zafi. Ammi komawa ta ta zauna domin san ba ta gane a wace duniya take. Kwakwalwarta ta nausa wata duniya. Mama ce ta ankara da yanayin Zara shine suka yi kanta. Aka ɗebo ruwa aka shiga shafa mata a fuska har ta farfaɗo. Suna zaune a gurin aka shigo da gawar Bilal. Mutanen da suka zo da su su ma suka shigo falon suka shiga gaidawa jama'a da jajantawa juna. Sa'abba sun rufa bisa kan gawar wanda fuskarsa take kunshe da murmushi sai sheki take. Umma da Mama sun yi ƙoƙarin matsowa, suna ganin fuskarsa suka kuma sakin sawon kuka. Ami kuwa ta kasa motsawa. Ashe yin kuka rahama ce domin gaba ɗaya neman hawayen ta ta rasa. Banda kanta da ya mata dum sai zuciyarta da take bugawa da ƙarfi. Babu abin da take ji domin dodon kunnenta ya toshe. Zara kuwa tana kwance jikin Khadija, banda kuka babu abin da take. Haka sa Abba suka shigar da shi wani ɗaki da ke nan falon, aka haɗo duk kayan da ake amfani ga mamaci suka shirya shi.
Wanda sai misalin ƙarfe 1 saura suka gama. A ranar da gidan biki ya koma gidan zaman makoki, domin duk wanda ya zo da murnarsa sai ƙarshe ya koma kuka. Bayan an idar da sallah azahar ne aka sanar a masallaci. Kafin a fito da Bilal, su mama duk suka matso kusa da shi suka yi mishi addu'a. Hatta su Zara sun yi masa addu'a suna kuka. Khadija har wani zazzaɓi ta ji ya kama ta. Sai a sannan ne Ami ta isa gare shi ta buɗe fuskarsa ta gani, hawaye suka shiga bin kuncinta, tana kuma sakin murmushi kamar wacce ta samu taɓuwar ƙwaƙwalwa. Ya hayyu ya qayyum ya zuljalali wal ikram. Allah ka fi ni son wannan bawa naka da ka raba mu da shi. Allah ka ji kanka Bilal. Ya yi mishi rahama. Allah ka sa ƙarshen wahalar kenan. Sai ta ɗora da karanto mishi addu'o'i. Tana yi tana kuka, wanda duk dauriyarka sai ka koka. Da ƙyar aka raba ta da jikin Bilal. Su Umma suka kama ta aka fitar da ita. Ami ta kira sunan Bilal da ƙarfi, wanda daga haka ta sume a jikin Umma. An fita da shi an yi mishi sallah, sannan aka wuce da shi makwancinsa. Da ƙyar Ami ta farfaɗo. Mama ta kira likitan su ya zo ya shiga duba Ami, wanda bincike ya nuna jininta ya yi mugun hawa har 210. Nan take ya mata allurar bacci. Bai minti 5 da yi mata ba barci ya ɗauke ta. Gaba ɗaya gidan kowa kowa ka gani ya yi jungun-jungun, sai ƙarar ƙira'a su da take tashi. Bayan su Abba sun dawo suka zauna a nan harabar gidan cikin rumfa suna amsar gaisuwa daga gun mutane. Mutane suna ta shigo yi musu gaisuwa. Bayan sallar la'asar ne da Aminu ya buƙaci yin magana da su. Gaba ɗaya iyayen mazan suka haɗu a falo. Abba ya sa aka kira matan suka zo, har da Ami da ta farka tun ɗazu. Babu in babu in duk suka zauna. Dr. Aminu ya tambayi Safwan, su Abba suka shaida masa sun tafi ƙasa mai tsarki. Sai ya ce zai gabatar musu da rikodin ɗin da ya yi da Bilal. Amma da zarar Safwan ya dawo sai su sanar masa ya zo ya sanya masa ya ji, in ya so sai ya goge. Suka yi na'am, suka kunna suka saurara. Hatta Baffa sai da ya fitar da ƙwalla domin lamarin ya shige shi. Bayan sun nutsa ne da Aminu ya gabatar da Baba da Habibu. Kallo ya koma gunsu, wanda tun da za Abba yake ta kallon sa domin ya hango tsatsan kamanninsu. Su ma ɗin suna cike da mamakin yadda suka yi kama. Sai a lokacin ne Daddy shi ma ya hango kamannin nasu. Baba ya matso tsakiyar falon ya bayar da duk labarin abin da ya faru. Da suka ƙara jajantawa juna, suka yi wa Bilal addu'a da fatan dacewa. Sannan suka yi wa su Baba godiya. Sannan Daddy suka ce za su neme su bayan su Safwan sun dawo. Haka suka yi musu sallama da mutanen asibitin su Bilal da mutanen asibitin su Bilal. Gaba ɗaya suka fito suka shiga motocinsu da suka zo suka kama hanyar Kano. Wanda in sun kawo Makarfi za su sauke Baba da Habibu. Jirgin su Safwan ya sauka a Jidda lafiya. Daga nan kuma suka ranka cikin garin Makka. Abin Dawud Hotel na kusa da masallaci suka yi masauki. Ɗaki hawa na uku. Suna shiga wanka Safwan ya fara ya fito ya sanya jallabiya brown. Fuskar ta sai sheƙi take yi, kana ganin shi kaga cikakken ango. Ya kai dubansa ga Sahila da take zaune bisa kujera. Ya kamata ki tashi ki rage kayan jikinki ki watsa ruwa domin mu isa masallaci da wuri saboda mu rama bashin sallar da ake bin mu. Miƙewa ce ba tare ta ce uffan ba ta shiga banɗakin da kayan jikinta. Sai ta cire ta gabatar da wanka, sannan ta maida kayan ta fito. Kallo ɗayan mata ya kau da kai. Ki sanya wannan abayar, zaki fi sakewa a cikinta. Safwan ya ce yana mai aje mata jallabiyar da ya ciro daga cikin akwatin su a gefen gado. Suhaila ɗauka ta ta koma bayi ta cire na jikinta ta sanya wannan bakar jallabiyar mai kwalliyar milk ɗin fulawa. Ta fito ta sanya brown ɗin hijab wanda ya kai mata zuwa gwiwa. Bata shafa mai ba Safwan ya maida kayan su inda ya yi musu masauki. Ya ce mata su tafi. Haka suka jero suka fito gwanin ban sha'awa suka wuce masallaci. Ba su suka dawo ba sai bayan sallar isha'i. Tare da take away na abincin da Safwan ya musu. Zama suka yi bisa dadduma suka soma cin abincin. Bayan sun gama, Safwan ya shiga banɗaki ya watsa ruwa ya zo ya sanya kayan bacci. Ya bar Suhaila zaune ba tare da ya ce mata komai ba. Wayar sai ya ɗauka ya shiga kiran gida, amma babu wanda nan shi ta shiga. Bai kawo komai a ransa ba sai ya tura wa da Daddy text da Abba cewar sun sauka lafiya. Ya san kila matsalar network ce.
In sun ga test ɗin za su karanta. Ya addu'a bacci ya gyara kwanciya. Suhailar gani ya kwanta ya sa ta miƙe, ta isa wajen kayan ta ciro wata doguwar riga brown ta shige toilet. Bayan ta yi wanka ta sanya rigar ta fito ta gyara inda suka ci abincin. Ta sanya turare ta hau gefen gadon ta sanya kanta inda kafar Safwan take ta kwanta. Bata yarda sun kwanta daidai da Safwan ba. Ta yi addu'ar bacci Safwan ya kashe wutar. Ɗakin ya duhu. Suhaila ta shiga raba ido da fargaba duk da cewar ba wannan ne kwanansa na farko tare ba. Amma yau ɗin tana jin wani yanayi dan ba wancan lokacin ba ne. Da tunane-tunane har bacci ya kwashe ta. A nan Kaduna kuwa haka suka yi kwanan damuwa. Babba shi da kansa ya hana faɗa wa Safwan, ya ce a bari sai sun dawo don kar a ɗaga musu hankali. Washe gari mutanen Maiduguri wanda ba su samu zuwa biki ba suka zo gaisuwa. Haka mutanen Kano suka riƙa ciko bas suna zuwa gaisuwar Bilal. Mutanen Abuja ma ba bar su a baya ba. Sun halarto zuwa nan Kaduna domin gaisuwa. A ciki har da Dr. Hafiz da sauran abokanansa. Sun yi jimamin wannan mutuwa sun kuma koka sosai. Alhamdulillah jinin Ami da yawo ya sauka. Da likita ya duba ta ya dawo 170. Ta kuma saki tana magana da mutane wajen amsa gaisuwarsu. Zaune suke a falon ƙasa kowa sanye da hijab tare da carbi a hannu. Su Zara suna nasu ɓangaren na yara. Zara ta zama tamkar mutum mutumi ba ta iya cewa komai sai dai tana amfani da kai wajen amsa gaisuwa. A can tsakar gida kuwa su Abba ne ke amsa gaisuwar jama'a. Iyayen Khadija sun yi sammako sun biyo jirgin ƙarfe 7 na safe suka iso Kaduna. Ƙarfe 10 da kusan rabi da kwatance da Khadija ta yi suka iso gida. Da sauri ta fice waje ta same su jikin wata mota da aka yi fakin ta isa gare su. Suka gaisa tare da yi wa juna gaisuwa. Alhaji Suleiman ya ce mu je ki sada mu da su. Ina son mu bi jirgin ƙarfe 2 ne mu koma. Ke ma sai ki ƙoƙarin haɗa kayanki domin kin ga gobe Monday za ku koma makaranta. Khadija ta gyaɗa kai alamar to tana fitar da ƙwalla. Maman ta ce ta ja ta jikinta ta shiga lallashinta. Domin ta san irin mugun son da take wa Bilal gashi Allah ya amshi abinsa. Suka rankaya cikin gidan Alhaji Suleiman ya nufi ɓangaren sa Abba, su kuma suka wuce cikin falo. Yana isa ya yi sallama Abba da ke danna waya ya yi saurin ɗagowa domin yana saurin ɗagowa idonsa ya sauka kan Abban Khadija. Abba ya ji jikinsa ya ɗauki shock. Yana tunanin ina ya san wannan mutumin ne. Cike da son tuno inda ya san fuska, Alhaji Suleiman ya zauna yana gaisa da su Daɗi. Ya mika wa Abba hannu. Sannan ne ya kalli fuska Abba a ɗan razana ya ja hannunsa ba yana kare mishi kallo. Abba shi ma yana kallon sa. Dukkan suna zargin juna da mamakin ganin juna a wannan lokacin. Duk da ba su da wayo sosai suka rabu, amma sun fara sanin kan duniya a wancan lokacin. Domin sun kai matakin girma kafin Allah ya raba su. Abba ya sauke hannunsa ganin Alhaji Suleiman ya sauke nashi. Da suka sauke ajiyar zuciya Alhaji Suleiman ya mika mishi gaisuwa da kuma jimamin rashin Bilal. Abba ya amsa fuska a sake yana faɗin, ai da ba mu waye ka ba. Suna na Alhaji Suleiman mahaifin Khadija ƙawar Zara. Jiya ta kira mu take sanar mana da labarin rasuwar Bilal. Shine muka zo don yi muku gaisuwa. Babba ya saboda cewa Allah sarki mun gode Allah ya saka da alkhairi ya ban zumunci. Abba ya kalle shi da kyau yana maimaita sunansa a zuciyarsa. Wani murmushi ne ya subuce masa tare da gasgata abin da yake zargi a zuciyarsa. Cikin ƙaraji da nuna murnarsa ya ce sai da ɗan gidan baba mai albasa da fatan daidai na faɗa. Alhaji Suleiman ya zaro ido yana mamakin sunan da Abba ya kira shi da shi. Kar ya abin da zuciyata ke gaya min cewar kai ne Adamu ɗan gidan Baba Ahmadu. Ƙwarai kuwa ni ne nan, ai ka san halacci ba zai sa in manta ka ba, duk da mun rabu da rashin wayo a tare da mu, amma ba zan mance kirkin Baba mai albasa ba. Alhamdulillah yau Allah ya amsa addu'ata da kullum nake yi akan Allah ya haɗa fuskokinmu. Adamu na manta da rayuwar da na yi a Matazu, amma na kasa mance ka. Kullum kana raina ina tunanin kana raye. Na san a wancan lokacin mun barka a cikin wani irin hali, kasantuwar garin da ba naka ba. Ina baba da su inna? Allah ya yi wa baba rasuwa. A wannan komawar tamu Katsina muka yi hatsari. Wannan dalilin ya sa baka ga mun dawo ba. Sannan ba zan iya dawo da kaina wajen ka ba. A Katsina aka yi wa baba sutura aka kai shi makwancinsa. Wannan shine silar rabuwar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya rasu? Wallahi kuwa, inna kullum cikin mitar rashin ka take. A wancan lokacin ganin babanka ya zo wajen mu dan ya ji labarin rasuwar iyayenka, sai ya cimma cewar baka tare da mu, haka ya tafi yana kuka. Tun lokacin bai kuma zuwa ba. Allahu akbar, rayuwa kenan. Komai ya zama tamkar mafarki. Cewar Abba yana fidda ƙwalla. Su Daɗi kallon suke cike da mamaki da sauraron maganganun da suke. Babba ne ya katse sumbatun da suke. Kuna ta magana a dunkule, mun gaza gane komai. Ya kamata ku warware mana zare da abawa domin kun ɗaure mana kai. Babba, wannan da kake gani garinmu ɗaya, muna maƙotan juna tare da shi. Na yi wasan ƙasa, mun taso tare, sai tsautsayi ya raba mu. Na Abba ya ci gaba da ba su tarihin rayuwarsu. Sule yana taya shi, gaba ɗaya duk sun rikice da murnar ganin juna. Su Daɗi da Babba suka jajanta tare da taya su murnar sake ganin juna. Nan dai su Abba suka nutsa suka ci gaba da karɓar gaisuwa da alƙawarin komai ya lafa za su tattauna akan bayan rabuwa. Har cikin gidan su Umma sun samu labarin cewar Abba da Alhaji Sule abokan juna ne tamkar dangi guda, duk da suna cikin alhinin rasuwar Bilal, sun nuna murnarsu da wannan sabon lamarin. A taƙaice dai su Alhaji Suleiman kwana suka yi, sai washe gari suka bar Kaduna suka wuce Abuja cike da jimami tare da farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.